Tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asdaqun nasi ru'ya asdaquhum hadithan. Wanda yafi kowa yin mafarki na gaske, wanda zai zama da gaske ne, shine mutumin da yafi kowa gaskiya a magana. Yawancin mutum mai ƙarya baya yin mafarki na gaskiya. Wanda zai iya ba mutane labari ya ɗan ƙaƙƙara da gishiri ya yi ƙariyarsa, to wannan in ya mafarki galibi sai dai a nuna masa na ƙarya irin nasa. Amma mutumin da ya fi kowa yin gaskiya, wadda ba zai taɓa faɗar ƙarya ba, to in ya zo galibi in ya mafarki gaskiya ne. Sannan hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari na Abu Sa'id al-Khudri da Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-ru'ya as-salihatu juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mafarki na gaskiya wani ɓangare ne daga cikin kashe-kashe guda 46 na annabta. Wannan hadisi ya ba da ishkali wa malamai akan me yake nufi da aka ce ɗaya ne daga cikin kashi 46 na annabta shine mafarki. Maganganu kala-kala, amma abin da ya fi kusa kamar yadda Ibn Uthaymin ya ce shine shi wannan adadin na lamba a bar shi kawai a ce al'ilmu inda Allah, Allah shi ya san me yake nufi. Saboda ba dole ne sai ka gane hikimar lamba ba. Me yasa aka ce a yi sallar azhar raka'a huɗu? Me yasa aka ce a yi sallar magariba kuma uku? Wannan hankali ba zai, Allah kawai ya ce haka shikenan hakan za a yi. Me yasa ake dawafi guda bakwai? Me yasa aka sa azumin Ramadana sai ya cika watan gaba ɗaya, ba ce a yi rabi ba, ba ce kuma a haɗa da Shawwal ba? Me yasa azumi ranar 29 ko 30 ga watan Ramadan farilla ne, azumi a ranar 1 washe gari ga watan Shawwal shi kuma haramun ne? Wannan duka Allah ne yake yin yadda yake so. To shi ma wannan da ya ce kashi 1 cikin 46, me yake nufi? Allahu alam. Amma dai wani ɓangare ne na annabta. Kamar yadda annabta take zuwa da gaskiya, ba za a taɓa samun ƙarya a cikin maganganun annabawa ba, to haka kuma mafarki ma yake iya zuwa da gaskiya. Kuma kamar yadda za ka gaskata maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya faɗa, kuma ba za a samu ƙarya a ciki ba, to haka ne za ka gaskata mafarki idan ya samu goyon bayan wahayi da zai iya tabbatar da shi. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon abin da ya fara kafin ya zama annabi da mafarki ya fara. To kaga ya nuna cewa annabta tana da alaƙa da mafarki kenan. To shine yake cewa ɓangare ɗaya ne daga cikin ɓangarori 46. Shi yasa Nana Aisha ta rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisin ta shine farkon awwal ma budi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ar-ru'ya salihah, farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara zama daban da shi bayan ya fara girma kafin annabta shine sai ya mafarki, sai ya ga wani abu. Duk abin da ya gani sai ka ga ya tabbata, kamar ka san abu in aka yi da daddare gobe za a wayi gari, dole wayewar gari tabbas ne. To haka shi ma abin zaga ya faru.